Ƙungiyar Honorable Isa Anka Almajiri and Orphans Initiatives sun ƙaddamar da fara bayar da tallafi ga almajirai da ya haɗa da sabulun wanki, man shafawa da kuma robobin cin abinci ga ɗaukacin almajiran. Wannan gagarumin aiki dai an faro shi tun daga ƙaramar hukumar mulkin Anka, wanda kuma a cikin iyawar Allah ga sun iso garin Talatan Mafara, wanda ya kasance Alhaji Mansur Anka ADC, mataimaki na musamman na biyu ga mai girma ɗan majalisa Honorable Isa Muhammad Anka, shi ke ɗauke da wannan gagarumin aiki da ke ƙarƙashin jagorancin Comrade Bashir Abubakar Sauna.
Su uniform, a ba su littafai, a ba su biro, dukkanin kayan karatu. Ba za mu tsaya ɗaya ga harkar almajirai ba, za mu zo dukkanin abubuwan da ya kamata mu yi, insha Allah za a yi ƙarshen wannan gidauniya mai albarka ta Honorable Isa Muhammad Anka Almajiri and Orphanage Initiative, wanda Honorable Mansur Shehu Anka ADC ya ɗauki nauyin wannan tallafi.
To masha Allah, mai girma chairman, to da ƙarshe wani irin
Saboda dalilin wannan yanzu ana iya kawo mana abinci insha Allah. Muna godiya, Allah saka mai da alheri. Wannan kujera da yake sama ta Ubangiji Allah ka ƙara ɗaukaka.
Bayan gabatar da wannan gagarumin tallafi ga almajiran wannan makaranta, malaminsu da kuma ɗaliban suna farin ciki da kuma murna, inda suka bayyana cewa wannan ya zo a karo na farko da aka ba su tallafi makamancin irin wannan. Bisani kuma wannan gagarumar ƙungiya, bayan kammalawa da wannan almajiran wannan makaranta, sun isa ainihin a unguwar Locust, inda suka gabatar da wannan tallafi ga almajirai na gidan Hajiya Haula Sarkin Yaƙi. Me naku ra'ayi a kai, wanda kuma kalar fata za ku wannan ƙungiya game da irin wannan aikin alkhairi ta ɗauko na ganin cewa an taimaki addinin Musulunci?